Haka nan wajen istisqa'i, ko lokacin da ake neman shayar da fari, lokacin da aka ga janyewar ruwa ko ƙarancinsa, musulmi su haɗu domin su yi addu'ar shayar da fari, su roƙi Allah, Allah ya shayar da su ruwa. Kamar yanzu yanayin da muke ciki ɗin nan, akwai buƙatar ma a ce an fara sallar shayar da fari a wurare daban-daban. Ya kamata a ce sarakunanmu sun yi umarni a yi abin nan, a yi salatul istisqa, sallar shayar da fari. Saboda muna ganin gashi yanzu an shiga July, amma har yanzu damanar ba ta kankama ba yadda ya kamata. Manoma wasu sun yi shuka, amma in ka shiga wasu gonannakin, shukar kamar ma tana neman ta yamushe, ta bushe, saboda ba isasshen ruwa. Da kuma shi ne tagomashin da ya rage mana wannan noman da ake yi. Idan aka ce ba a samu yadda ake so ba, to fa ba wai manoma ne kawai za su shiga ni'asu ba, duk ƴan ƙasa sai sun ji a jikinsu. Saboda haka wannan addu'ar da za mu yi ba wai manoma muke wa ba, dukkanmu muke wa, kanmu gaba ɗaya muke wa. In an samu amfanin gona kowa zai mora, in kuma aka samu ƙarancinsa to kowa zai ji a jikinsa. Wannan abincin da muke nomawa shine jigon abin da muke ci. Idan babu shi za mu shiga halin ƙaƙanika, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka yana da kyau a sarakuna su umarci limamai na Juma'a da su yi salatul istisqa a wurare daban-daban. To wannan haɗuwar da ake yi domin sallar shayar da fari, haɗuwa ce da damuwar mu take zama ɗaya. Dukkanmu abu ɗaya ne yake damun mu, kuma roƙon Allah muke kawo mana ɗauki a cikinsa.